Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Shugaban ƙasar Amurka ya bugo ruwa, amma cikin wani hitawa da ya ce bai tsammanin Iran tana da missile da yawa ba wanda har yanzu suna nan suna jefawa. Amma wani labarin sai mai rawani, mai rawani tun da azumi ya fara ya ɓace. Mai rawani, kai, zo mana. Labarin nan sai mai rawani.
Baka gani azumi ake.
Zan bar ku da shi.
Yanzu ne madam ta aike ni kasuwa, zan je sayan legume, tumatum da albasa.
To ka zo ka ba mu labarin ruwan da Trump ya bugo mana. Kafin mu yi nisa, amma sallama ta musulunci kullum, assalamu alaikum warahmatullah. Gaskiya ne, shugaban ƙasar Amurka a wata hitawa da ya yi a gidan talabijin ranar 9 ga wannan watan, jiya kenan, yake cewa Iran kinnan sun yi tsammanin za su kai musu hare-hare duka tsawon abun sati ne za a yi ya ƙare, amma ya ce bama-baman da Iran take bugawa take maidawa, bai yi tsammanin suna da missile da yawa kamar abin da yake wakana yanzu. Wannan ya nuna mana na cewa ne magana da duka ma'ilmantan siyasa suka yi da kuma ma'ilmantan mayaƙi da yake tafiya na cewa shugaban ƙasar Amurka ya kai wannan yaƙin ne a Iran ba tare da dogon nazari ba. Na farko, bai ma yi shawara da Congress ɗin shi ba, bai yi shawara ma a dai abun da bayani da muka samu, bai ma yi shawara da Pentagon ba. Pentagon shine gidan da yake kula da duka harkokin tsaro da wani kayan soji na ƙasashen Amurka. Ya je ne an tilasta mashi daga Netanyahu sun kai ma Iran wannan yaƙi. Har yau duka hujjan da suke cewa na wannan yaƙin, wai Iran da ba su kai mata wannan harin ba, Isra'il ta ce Iran za ta buge ta ko za ta buge Amurka. Sannan kuma Isra'il ta ce ko ma Amurka ba ta shiga yaƙin nan ba, su ma sun shiga. Abu ne wanda ba wanda yake gane wayannan mutanen, ko Trump ko ministan yaƙin shi ko ministan harkokin wajen shi ko wasu 'yan majalisar shi, in sun hito duka soki burutsu suke. Har yanzu sun kasa ma duniya fassarar bayani. Kuma abun da Iran ta nuna musu shine na cewa ita ce yanzu take nasara a bisa wannan abun. Banda na cewa yanzu ya gane cewa ya bugo ruwa, kuma ruwa yana nan yana sabka mushi, ruwan wuta yanzu ake magana da yana nan a Isra'ila. Ƙona ta ake, ƙona Isra'ila ake. Ga wanda bai sani ba, don ku sani, gidajen tashoshin Turawa musamman ba su ba mu gaskiyan labari. Amma tun da aka fara wannan yaƙin, Iran abu ta yi na strategy mai kyau, ta karya duka wani system na tsaro, system na tsaro na bisa, tun da yaƙi ne ake bisa da na'urori. Iran sai ta bugi duka wani radar da wasu wurare wanda in ta halba bama-bamanta yana sabko mata su, sai ta buge su daga cikin ƙasashen Larabawa da farko. Shine sababin da yasa ku ga ta kai har a ƙasashen Larabawa, ba ƙasashen Larabawa ta kai ma hari ba, bazikin sojawa na ƙasashe da suke cikin ƙasashen Larabawa shine Iran ta je ta gama da su. Sannan kuma a Israel kin da kanta, Iran abun da ta yi target da farko su ne wurare wanda suna da control na radar don su bugi duka wata missile kin Iran. Yanzu ana zancen Israel tana nan ba ta da tsaro, kuma bama-bamai suna nan suna sabka. Iran manyan sojawansu suka ce wai duka wannan bama-baman da muka gani satinan da ya wuce, wai bama-bamai ne wanda sun yi su shekara 10 da suka wuce, ba su yi aiki ba har yanzu da sababbin bama-bamai wanda suka yi su da technology ta wannan zamanin. Abin da ya firgita duka Turawa. Abu na biyu shine na cewa fa Iran ta sa ma su wa'annan Turawan sharaɗi. Wannan wurin da muka yi magana na cewa da ake kiran shi da Larabci Mudik Hormuz, ko kuma suna kiran shi da Turanci Hormuz Strait, wata mahitar ruwa ce wanda Iran take controlling ta, tunda territory kin Iran ne a cikin ruwa ne. Wannan mahitar ruwan amfaninta ga duniya shine na cewa man fetur da yake hitawa daga wannan wurin kusan kashi 30 wanda yake ba duka duniya, musamman ma ƙasashen Asiya da Europe da kuma ƙasashen Larabawa, Saudiya, Kuwait, Bahrain, Emirates, Qatar suna buƙatan wannan wurin don su riƙa hidda man fetur su ga duniya. Kuma mun san cewa arzikin ƙasashen Larabawa dukan shi man fetur ne. Amma Iran ta rufe wannan wurin, babu mai fita. Dukka wasu jiragen ruwa wanda suka bi Iran ta ce za ta sa musu bama-bamai, yanzu kusan sati a Europe da Amurka da ƙasashen Asia suna nan a firgice, ba su da man fetur, ko kuma man fetur kin da suka tanada yana iya ƙarewa. Iran sai ta hiddo da sharaɗi jiya, ta ce dukkan ƙasar Turawa Europe ko kuma ƙasar Larabawa wanda suke so su hidda man fetur kinsu, dukkan ƙasan da ta kori ambassador, jakadan Ƙasar Isra'il da Amurka, in dai suka kore su daga ƙasansu kuma suka cire alaƙansu, Iran ta ce jiragen ruwansu masu ɗaukar man fetur za ta basu su wuce. Ku diba strategy iya yaƙi da Iran take nuna ma duniya na tafiyan nan, banda cewa a ƙarhi ta nuna tana da ƙarhi, yanzu ga nan strategy tana sa Turawa ta tulasta musu, tunda Turawa ba su da mai, suna buƙatan dole sai sun saya ko kuma economy su zai faɗi. Larabawa su kuma dole suna so su sai da man, tunda in ba su saida ba su ma economy su zai faɗi. Iran yanzu ta matse su a cikin wuyansu. Wannan rawanin bai matse ni ba, yana iya lumfashi. Iran yanzu ta matse su ta wuyansu, tana tilasta musu strategy ta shine iya yaƙi. Kuma mu ci gaba, 'yan uwa, da kamawa da Iran kenan. Allah ya ba su nasara, tun da tabbaci ne su ne suke da gaskiya kuma su ne suke kare mana mutuncinmu na musuluncin nan. Har zancen ƙarfi na yaƙi da iya strategy. Amma a cikin wani interview da 'yan jaridan CNN, Iran ta bar 'yan jaridan CNN su shiga cikin Iran su ba da rahoto, su ɗauki bidiyon kan su yi rahoton su daga cikin Iran, amma Isra'il ta hana, don ku sani. To wani babban ɗan jaridan CNN ya je ya zamna da ɗaya daga cikin manyan 'yan ƙasar Iran a cikin Tehran king. Cikin rahoto sai ya tambayi shi ɗan jaridan, ya tambayi wannan babban ƙasar Iran king, wannan yaƙin yaushe suke gani za su iya ci gaba da shi, tunda yanzu da ya nuna cewa haka ne suna da ƙarfin. Mutumin nan ya ce ma ɗan jarida, Iran a shirye take a tafi har shekara 10 ana yaƙi. Haka ne daga cikin bayani wannan bawan Allah ya ce. Sannan kuma ɗan jaridan ma har ya tambaye shi ya ce, yanzu to yaya ne yake gani, akwai dama in Amurka tana so a zamna a yi shawara a sasanta don a aje wuta? Daga gefen shi amma ɗan Iran kenan ya ce babu ƙofan diplomasiya yanzu tsakanin Iran da Amurka, tunda Trump ya yi deceiving mutane, ya yaudari mutane, ya ce a Hausa kenan. Ya ce ƙofan diplomasiya ta rufe, yanzu kawai yaƙi ne, wuta ce. Ya ce Amurka wuta ta sani, su ma Iran da wuta za su maida har ƙarshen wannan wasan. Sai ɗan jarida ne ya tambaye shi ya ce, kamar ya ne, yaushe ne ƙarshen wannan wasan har dan a tarwatsa duniyan, duniyan ta ƙare? Shi amma wannan babban ɗan Iran ya ce a'a, ƙarshen wasa shine lokacin da Isra'ila da Amurka za su gane da cewa strategy su da suke yi ma ƙasar Iran bata ci ba, kuma aggression king ta'addancin da yaƙe-yaƙen da suke so su kawo ma Iran ya tsaya. Lokacin kuma ya ce da duniya gaba ɗayanta za ta gane na cewa Iran ce take da gaskiya, su cire ma Iran duka wannan takunkumin na economy da suka sa musu. A lokacin nan ne zai zamanto ƙarshen game. Iran ta nuna ma duka duniya na cewa ita ma a shirye take, shiri na kirki. A ce ƙasa wai duka wannan satin da aka yi bama buman duka da ta jefa, ba mu ce ba a buge ta ba, ana buganta, amma ita ma ta je ta yau maganar da nake muku ta ƙona Isra'il, a ƙone take gaba ɗaya, ba inda yanzu Isra'il ba a kai bama bumai, kuma suna nan a wurkice suke. Shine nasarar da Iran take yi na cewa ita fa a wannan yaƙin a shirye take kowa ma ya mutu. Mai irin wannan tunanin baka tunkaran shi da yaƙi. Na gaya muku labaru masu zafi irin wannan sai mai rawani. Mai rawani azumi ne, azumi ne ya ɓadda shi, amma ba mu sani ba kahin nan, kahin sallah ya sake dawo mana da wasu labaruka masu zahi. Ƙarshen dai labarunmu na yau kenan, insha Allah sai mu haɗu da ku da ƙarin labarai. Kan mu manta mu kama cikin addu'a, mu ƙara a cikin wannan amma kwanaki na ƙarshe na watan azumi mai albarka, da Allah ya ƙara kawo zaman lafiya musamman ma a ƙasashenmu, ya ba sojawanmu nasara a cikin duka 'yan ta'adda, kuma Allah ya tona ma duka amma wasu maƙiyan ƙasarmu asiri, ya tozarta su, kuma mu ma Allah ya ba mu ƙarfin mu tashi mu yi aiki don kare ƙasarmu, don bunƙasa ƙasarmu insha Allah. Allah ya samu dace.